Sai nan gaba za a ga amfanin sauya fasalin takardun kuɗi, in ji Godwin Emefiele, gwamnan Babban Bankin Najeriya. Shugaban Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya ce sai nan gaba ne 'yan Najeriya za su ga alfanun sauyin kuɗin da gwamnatin ƙasar take ƙoƙarin aiwatarwa a yanzu. Emefiele ya bayyana hakan ne a lokacin da ya gana da manema labaru bayan gana da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a ranar Alhamis. Al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa akan wahalhalun da sauyin kuɗin ya haifar sanadiyyar ƙarancin sabbin takardun kuɗin da aka sauya fasali. Ko a ranar Alhamis, sai da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da izinin babban bankin ya saki tsofaffin takardun kuɗin domin ci gaba da amfani da su har zuwa ranar 10 ga watan Afrilu. Sai dai Godwin Emefiele ya ce an tsara sauya fasalin kuɗin ne domin cimma manyan muradu uku na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Muradun uku, a cewar wannan bankin, su ne rage rashawa da hada-hadar kuɗi ta haramtacciyar hanya da rage matsalolin tattalin arziki da kuma kawar da matsalolin tsaro. Ya ce duk da a yanzu ana jin raɗaɗin tsarin, amma za a ga alfanunsa a nan gaba. Ya kuma tabbatar da cewa ya gana da shugabannin bankunan kasuwanci 15 na ƙasar, inda ya ba su umarnin fitar da tsofaffin takardun kuɗi na ₦200 kamar yadda shugaban ƙasar ya umarta.